Za ka dinga yin sana'a ba, to za ka tsinci kanka a cikin kowane irin hali, musamman ma yanda ake fama da harka ta daba ta shaye-shaye. Amma insha Allahu ko ƙaramar sana'a ka ɗauka kana yi, da yardar Allah za ka samu ci gaba a cikinta kuma Allah zai dafa maka.
Tsaya da ƙafarka.
Sunana Rabilu Adam Suleiman.
Shekarar ka nawa?
Eh, shekara ta 27.
Sana'ar me kake?
Eh, sana'ar sai da tsintsiya.
Tun yaushe ka fara wannan sana'a?
Eh, na fara sana'ar nan shekara 11 kenan ina yin wannan sana'a.
Shekara 11?
Shekara 11.
To ka yi karatu?
Eh, na yi karatu.
Menene matakin karatunka?
Iyaka secondary school ne kawai.
To baka da sha'awar ci gaba da karatu?
Eh, duba da gaskiyar magana yanda abubuwa dai suka canza shine dalilin da yasa gaskiya na ajiye wannan ɓangaren, na ɗauki ɓangaren kasuwanci domin in ci gabantar da rayuwata.
To wannan sana'ar da kake yi, kamar me da me za ka iya faɗa wanda ka amfana a cikinta?
Eh, gaskiya na amfana da abubuwa da dama. Duba da yanda nake ɗan kula da mahaifana kuma da yanda nake hidimtawa kankin kaina da ƙannena, wannan abu sai dai mu ce alhamdulillah gaskiya.
Baka da sha'awar yin aiki ko na gwamnati haka?
Eh, gaskiya bani da sha'awar yin wani aiki na gwamnati. Ina sha'awar dai in ci gabantar da rayuwana kuma in bunƙasa harkokina kamar yanda ga ta nan dai harka ce dai ta tsintsiya, kuma ina fatan in ci gaba sosai insha Allahu.
To me kake yanzu wannan tsintsiyar a yanzu misali idan mutum zai yi sana'ar tsintsiya a kullum zai iya samun nawa?
Eh to, a kullum ya dai danganta, amma akwai yaran mu 'yan talla masu ɗaukar tsintsiya talla, aƙalla ba ƙasar ba wani sai ga ƙaramin yaro ne amma sai ka ga yana samun 2,000, 3,000 har 4,000 har 5,000 ma, abin da dai ya sawwaƙa.
Yanzu akwai waɗansu yaran a ƙarƙashin ka kenan?
Eh, akwai yara ba su fi amma mutum ɗaya dai zuwa biyu ba dai waɗanda dai muke dai harkar da su dai muna ɗan ɗora musu talla haka dai.
Waɗanda suke yi?
Eh, waɗanda suke yi ba.
To yanzu idan aka ce kai kira ga matasa domin su tsaya da ƙafarsu, wane me za ka ce musu irin kai da kake wannan sana'a ta tsintsiya kuma ka ɗauki shekaru kake har kake alfahari da ita cewar ka yi abubuwa da dama musamman taimakawa iyaye da 'yan uwanka?
Eh, kira dai da zan yi ga matasa gaskiya ya kamata dai su ajiye wannan shaye-shaye da daba da ake yi, a ɗauki harka ta kasuwanci duk ƙanƙantar ta wata rana sai kaga ka zama wani abun. Amma idan ka ce ba za ka dinga yin sana'a ba, to za ka tsinci kanka a cikin kowane irin hali, musamman ma yanda ake fama da harka ta daba ta shaye-shaye. Amma insha Allahu ko ƙaramar sana'a ka ɗauka kana yi, da yardar Allah za ka samu ci gaba a cikinta kuma Allah zai dafa maka.